Da ni kike zancen, ai baki iya iskanci ba, koyansa kike. Ta ja bargo, ba addu'a ba komi sai barci. Washe gari tun da safe Aima ta je part ɗinsa ta haɗa mai breakfast, ta gyara falo, ta shiga bedroom ɗinsa za ta haɗa mai ruwan wanka, amma har ya shiga ciki wanka yake. Gyara bed ɗin ta yi da room ɗin, ta saka turare tare da rage gudun AC saboda sanyi ya yi yawa. Ta dawo falo tana jiransa, kusan minti 20 sai gashi ya fito cikin shigar ƙananan kaya masu masifar kyau da tsada, sai ƙamshi yake zuba. Gaida shi ta yi, amsa ba yabo ba fallasa. Kannan ta haɗa mai breakfast ta kawo mai, bayan ta kammala ta kwashe kaya ta wanke. Baya falo sai gashi ya fito da jaka a hannunsa ya ce, "Yau karki girki, tafiya zan yi. Sai na dawo." Ta ce, "Okay, Allah ya tsare ka ya kai ka lafiya, ya bayar da abin da aka je nema, ya maida ka gida lafiya. Amin," kawai ya faɗi ya bar falo, ta raka sa da idanu. Kashe kayan wutan falon ta yi har zuwa bedroom ɗinsa, kannan ta fito zuwa bedroom ɗinsu. Wanka ta yi kannan ta haura kan bed saboda bacci bai ishe ta ba ta farka. Sai ƙarfe 11 na safiya har Anam ta yi wanka ta haɗa musu breakfast. Bayan sun kammala ta watsa ruwa kannan ta shirya cikin wata riga 'yar kanti, iya cinyoyi kawai rigar ta tsaya mata. Saman rigar kuwa raga ce. Ta baje suman kanta har zuwa gadon baya, sai ƙamshi take yi. A nan ma riga da wando ta saka kannan suka ɗauki wayoyinsu da jaka suka fita. Bodyguard ɗin Aiman babu ko ɗaya da ya tafi da su. Ƙarshen layin unguwan Alhaji Manir ya tsaya da mota, suna ƙarasowa ya ɗauke su sai gidansa. A hanya yake ce musu, "Hajiya Aima, wani kafce za a yi min?" Aima ta ce, "Idan mun je za ka gani." Bayan sun ƙarasa kai tsaye ma keken gidansa suka shiga, gaba ɗaya matan gidan suna falo. Har yaransu sai wasa suke a falo sun yi kaca-kaca. Da kallo suke bin Aima da Anam ga Alhaji da ke bayansu. Hajiya Salma ta kasa haƙuri ta ce, "Alhaji, ina ka ɗauko mana arnaye ka kawo mana gida?" Aima ta ce, "Ke dakata, kar ki ƙara haɗa mu da arna, saboda haka mu ɗin matan gidan nan ne." Hajiya Laure ta ce, "Ba matan gida ba, kutumar ubanku shegu. Wallahi mun fi ƙarfin a ɗauko mana 'yan iska a matsayin kishiyoyi. Kai Alhaji, idan ma 'yan aiki ne ka ɗauko, to wallahi su tattara kayansu su bar gidan nan." Alhaji Manir ya ce, "Kun ga, kar wacce ta ƙara zagar man mata. Kamar yadda kuke ji, ku ɗin matana ne na halak, kuma a gidan nan za su zauna kafin na kammala shirye-shiryen hidiman bikin da za a sha." Ƙaramar ‘yarsa ta ce, "Yauwa Daddy, za mu sha biki." Hajiya Laure ta buge mata baki. "Za ku sha bikin uwarki? Wallahi sai na farfasa miki baki idan kika ƙara magana. Tashi wuce ba ni guri kafin na karya ki." Alhaji Manir kuwa dariya ya kanne ce, "Idan ma kashe ta zaki, ga fili ga mai doki. Kin ga yanzu na ƙara aure sai a haifan min wasu 'ya'yan, kin ga ke ce ke da asara ba ni ba." Hajiya Laure ta ce, "Au, ka ce daman ba son 'ya'yana kake ba. Kashe su kake so ne, to wallahi bari ka ji, zama daram a gidan nan ni da yarana. Ko ya kika ce Hajiya Salma?" Murmushi ta yi kannan ta ce, "Ai ni wallahi na gama raina su gaba ɗaya, banda lokacin su. Ai ke kika bani takaici da kika tsaya a gaban sakarkaro, ai na gaba ye gaba, na baya sai labari." Alhaji Manir kuwa sai jansa Anam ya zuwa sama inda ɗakunan bacci suke, baiwa kowace guda mai ɗauke da falo, kannan suka dawo ƙasa gurin su Hajiya Laure ce, "To ni zan fita, akwai abin da kuke buƙata ne?" Hajiya Salma ta ce, "Ni dai unguwa zan je sai yamma. Idan ka taso daga ofis ka biya ka ɗauko ni, kar ka tura min direba, bana so." Okay kawai ya faɗi. Hajiya Laure kuwa kawar da kanta dai, ko kallonsa ba ta yi ba. Su Aima kuwa har mota suka raka shi. Hajiya Salma ta ce, "Hajiya Laure, kin ga wani salon karuwanci rakiya Alhaji fa suka yi. Abin da ba ma yi, shi kuwa sai wani wawwashe baki yake kamar mai tallan makilin." Hajiya Laure ta ce, "Rabu da 'yan wahala, ni ba zan iya ba. Duk shegiyar da ta shigo gona ta wallahi karya ta zan yi, babu abin da ya dame ni." Hajiya Salma kuwa bata ƙara magana ba. Sama ta haura ta ci uban ado ta fito ta ce, "Ni dai na fita." Laure ta ce, "A da lafiya." Barin falon ta yi, bedroom ta shige tana tunanin hanyar da za ta bi ta fitar da su Aima a gidan. Su Anam kuwa gyaran gida suka so mai ciki da waje. Yarinyar Hajiya Laure ce ta fito da za ta kai shekara 12 mai suna Janan. Ita ce ta shigo cikinsu suka yi aikin gidan tare. Sai kusan sallah azahar suka kammala. Bayan sun yi sallah kicin suka shiga suka fara girki mai rai da lafiya. Ana sallar la'asar kannan suka kammala. Janan na maƙale da Aima, tare suka yi sallah. Aima ta ce ta je ta yi wanka kafin daɗin ta ya dawo. Ai kuwa tana gama wanka ta dawo gurin Aima.
Ta yi mata kwalliya kannan ta shiga wanka. Shigar riga da siket na atamfa ta yi, ɗinkin ya zauna a jikinta sosai, ta kafa ɗauri sai ƙamshi take yi. Suka sauko babban falo tare da Anam. Har zuwa lokacin Hajiya Laure bata fito ba, tana ɗaki. Yunwa ce ta fito da ita, tana kiran Janan ta zo ta dafa mata indomi. Ta ji shiru, shine ta sauko ƙasa sai ga Alhaji ya dawo gida. Saboda Aima ta kira sa ya dawo ga abinci sun girka mai. Hajiya Laure ta saki baki tana kallon sa dan bata gane Janan ba yanda Aima ta gyara ta. Yarinyar na da gashi sosai, ta gyara mata shi, ta sakar mata rabin shi a baya rabi a gaba, ta yi kyau sosai. Runguma mahaifinta ta yi suka ƙarasa gurin cin abinci. Aima da Anam suka zuba musu abinci kannan aka soma ci. Hajiya Laure kuwa tana kicin tana dafa indomi. Bata zauna gurin cin abincin ba, bayan sun kammala ne yayi wanka ya sake fita, suka kwashe kayan suka wanke. Kannan suka dawo falo suna kallo. Washe gari tun da safe suka shiga kicin haɗa breakfast. Ko da 8:30 ta yi sun kammala komi, direba ya tafi kai Janan school. Hajiya Salma na zaune a falo tana chat a wayanta, suka gyara mata falon kannan suka tafi gurin wanka, sai ga Laure ta sauko ta ce, "Salma, anya ba cin kutumar uban yaran nan za mu yi ba?" Salma ta ce, "Me za mu yi musu ne?" Wani abu ta raɗa mata a kunne suka tafa. Ƙarfe 10 suka sauka tare da Alhaji, kowacce ta yi shigar ƙananan kaya masu masifar kyau sai ƙamshi suke, kannan suka haura gurin cin abinci. Anam ta ce, "Hajiya Laure, ku zo mu ci abinci." Salma ta ce, "Ai ba ma cin abincin yara, saboda haka ku ci kayanku, mu ba sa'an yara ba ne." Laure ta ce, "Banda lalaci, gaba ɗayansu fa ya kwana da su a ɗakinsa, shi ne mayen gidan daɗi, wallahi ka yi asara." Salma ta ce, "Su kuma mayun Hajiya Babba suka maƙale mai, ba wacce za ta bar wa ‘yar uwarta, wallahi dai an yi asara an ji kunya." Babu wanda ya tanka musu. Alhaji ya kai pepper soup ɗin kayan ciki ya mayar da shi saboda wani ɗan banzan gishiri kamar zai yanka mai harshe. Alama ya yi wa Aiman suka ankare da abincin, kwashewa suka yi, dama akwai ragowar a kicin suka zuba, kannan suka yi breakfast ɗin suka raka Alhaji ya tafi ofis. Kannan suka dawo ciki gaba ɗayansu Hajiya Laure suka tsaya. Aima ta ce, "Cikin ku wace shegiya ce ta zuba min gishiri cikin girki na?" Laure ta ce, "Uwarki ta zuba, me zaki?" Tas kake ji Aima ta ɗauke ta da wani zafafan maruka. Ta ce, "Ke har kin isa ki zagi mahaifiyata? Wallahi gaba ɗayan ku daidai nake da ku. Gaya muku tsoron ku muke ji ne da muka yi banza da ku?" Anam ta ce, "Tsaf za mu yanka mutum mu ci namansa ɗanye. Wallahi ruwa ba sa'an kwando ba ne. Wai mutane ‘yan uwa kuka ɗauke mu ko me?" Aima ta ce, "Bil'adama suka ɗauke mu saboda ba mu fito musu da kofato ba, amma na ga alaman sun shirya barin duniya. Kin ga mu fito musu a siffar mu ta asali, ina ga haka zai sa su gane mu ba sa'an yin su ba ne. Ko an gaya muku mai gidan nan ko su waye, to bai san zuri'ar aljanu ya ɗauko wa kansa ba, gaba ɗaya sai kun ci ubanku a gidan nan." Aima ta faɗi tana wani juya ƙwayar idanuwanta blue, ai kuwa sun masifar firgita, sai lokacin suka ankara da yanayin idanunta. Hajiya Laure ta yi fitsari ya fi sau uku, Salma kuwa kashi ne ta saki kan kujera tana wani zara idanu. Hanyar guduwa kawai suke nema. Dariya Anam ta fashe da ita kannan ta ce, "Za ku bayar da haƙuri ko mutuwa kuke buƙata?" Salma da Laure suka haɗa ƙafafuwansu suna kuka suna neman gafara. Laure ta ce, "Wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya. Gaba ɗaya Salma ce ta zuga ni, ku yi haƙuri ku gafarce ni, wallahi Allah ba zan ƙara shiga sabgar ku ba. Ni har gidan zan bar muku." Salma ta ce, "Yo ni zaki wa ƙazafi? Wallahi kun ji na rantse ina zaman zamana ta ce mu je mu saka muku gishiri cikin abinci. Amma ni ba halina ba ne, kun ga tun jiya da kuka zo gidan nan ba na shiga sha'aninku, saboda haka ku yafe min. Wallahi Allah na tuba, na bi Allah na bi ku." Aima ta ce, "Shi kenan mun ji, amma da sharaɗi." Tare suka haɗa bakin gurin faɗin, "Meye sharaɗin za mu bi?" Zama suka yi kannan Aima ta ce, "Abu na farko, daga yau gidan nan ba zai ƙara zama a hargitse ba. Ba shara, ba mopping, wanke-wanke, girki, kulawa da ladabi da biyayya. Duk abin da yake so shi za a yi daga yau. Idan ba anguwa za ku je ba ko baƙi za a yi ba, duk wacce ta ƙara zama da manyan kaya a jikinta sai mun aika ta duniyar matsafa. Kwalliya, gyaran jiki tun yau za ku fara, idan ba za ku iya ba sai ku faɗi tun yanzu mu aikata ku lahira." Salma ta ce, "Ai wannan ya fi komai sauƙi, wallahi daga yau zan fara, duk abin da kuke buƙata zan yi." Laure ta ce za ta yi daga yau sun daina ƙazanta. Anam ta ce, Mun ji, za mu zauna a nan zuwa kwana 2 mu ga yadda zaman naku zai kasance. Idan kun gyara, za mu nemi saki gurin Alhaji mu bar muku gida ba tare da mun illata ko mutum ɗaya ba. Ko bayan mun tafi za mu dinga zagayowa ba tare da kun sani ba muna ganin abin da kuke. Duk wacce ta yi kuskuren dawowa da halinta za ta karɓi hukunci. Duniyar mu za mu tafi da ita kuma ba dawowa har abada. Suka ce, wallahi Allah ba za mu yi wannan kuskuren ba har abada. Mun tuba mun daina. Aima ta ce, shikenan, ku tashi ku tafi. Sai lokacin Salma ta ankare da kashin da ta yi, Laure kuwa fitsari ne. Dariya ke cin su Aima. Dole suka bar falon kar asirinsu ya tonu. Bedroom suka shiga suka yi dariya kamar za su mutu har da ƙwalla.